Da
Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Yau saura kwana 635 daidai a rantsar da Sanata Barau Jibrin Mali a matsayin zababben gwamnan jihar Kano da izinin Allah.
Talakan Najeriya bai san kalmar masu gudu su gudu ba sai da APC ta karɓi mulki a Najeriya.
No aka ba Tarauni, no aka ba Nasarawa, no aka ba Dala.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan umarni da gwamnatin tarayya ta baiwa kamfanin samar da wutar lantarki ne ya ƙara kuɗin wuta daga yau 1 ga wata na wannan shekara. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce ba za ta lamunci wannan ƙari ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar Mr. Ayuba Wabba a wata sanarwa da ƙungiyar ta raba manema labarai ya sanar. Wabba ya ce ƙarin kuɗin wutar lantarkin tamkar jita-jita ce wacce ba za su yarda da ita ba. Ya kuma ce tuni ya rubuta takarda suna tunasar da gwamnatin tarayya kan yarjejeniyar da suka yi tsakaninsu cewa an dakatar da maganar ƙari, amma tare da alkawari cewa za a mutunta yarjejeniyar. Sai kuma gashi gwamnatin ta yi fatali da wannan yarjejeniya. Wannan kuma na zuwa ne a gabar da a wannan rana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallami ministan gona Alhaji Sabo Nanono da kuma ƙaramin ministan wutar lantarki Injiniya Mamman Sale. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafafen yada labarai Mr. Femi Adesina ne ya bayyana haka, inda kuma ya ce gwamnatin shugaba Buhari za ta ci gaba da yin sauye-sauye a cikin gwamnatin tasu. Tuni kuma shugaba Buhari ya umarci ministan muhalli Muhammad Mahmud da ya kula da ma'aikatar gona domin ci gaba da ayyukan gwamnati, yayin da shi kuma ƙaramin ministan ayyuka da gidaje Abubakar D. Aliyu zai kula da ma'aikatar samar da wutar lantarki. Tuni dai 'yan siyasa suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan mataki da shugaba Buhari ya ɗauka, inda muka ji Ibrahim Ahmad Umar, tsohon ɗan takarar gwamna, ke cewa ya ji daɗi da wannan mataki na shugaba Buhari.
Domin mu a jihar Kano bai tsinana mana kowa ba, bai taimaki kowa ba. Abin da ya rage, mai girma shugaban ƙasa, an kashe maciji ba a sare kansa ba. Ɗaya ministan na tsaro, mai girma shugaban ƙasa ya gaggauta cire shi, ya ɗauko mutanen kirki.
Baka jin cewa ana ganin kamar gida ne kamar ya ragu, wala Allah sai dai ka zo ka nuna alhinin ka, amma sai a jiyo ka kana wani batu na
To me mutumin da ya zo ce za a ci shinkafa naira ta ko garin kwaki zaka ci na naira 30?
Amma duk ƙoƙarin da ake ganin yayi na samar da walakila tallafi na noma da sauransu.
Wannan shine irin tsarin da ake rushe gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, duk abin da take a nuna ba a yi, amma wannan ta nuna cewa mai girma shugaban ƙasa yana bibiya. Mun gode wa Allah da ya cire Sabo Nanono daga minista na noma, saura ministan tsaro bai tsinana mana komai ba, dan ba zan iya lissafa mutanen da ministan tsaro ya ɗauka ya kai soja ba. Tun daga kan unguwar su ka fara, komai daga gida ake farawa. Irin waɗannan mutanen da suka shigo siyasa ta ka, wallahi tallahi ba su taimaki demokaradiyya ba, ba su taimaki jihar Kano ba, ba su taimaki ƙasa baki ɗaya ba, domin ni ban san wani abu na alkhairi wanda ya kawo na ci gaba a jihar Kano ba.
Tunda watakila dama ba su dace da ra'ayinku ba, kaga babu watakila mamaki dan kun zo kuna ƙalubale akan su.
Ba wai ba su dace da ra'ayinmu ba, ba su dace da ra'ayin jihar Kano ba da mutanen ƙasa baki ɗaya. Idan ka cire mai magana da yawunsa, ka taɓa jin wanne ya zo iya ba ministan tsaro?
Ko da dai Ibrahim Ahmad Umar na bayyana wannan ra'ayi, shi kuwa Inuwa Abdullahi Ja'in Shago tara na jam'iyyar PDP cewa yake jam'iyyar APC ce yake da matsala, shi yasa duka waɗannan abubuwa ke faruwa.
Talakan Najeriya bai san kalmar masu gudu su gudu ba sai da APC ta karɓi mulki a Najeriya. Bai san tunkwal uwar daka, bai san kalmar tafiya biri a yashi ba sai da APC ta karɓi mulki a Najeriya. Shi yasa muke ƙara haskawa jama'ar Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya dace da ya karɓi mulkin Najeriya. Injiniya Abba Kabiru su kuma ya karɓi gwamnan jihar Kano da izinin Allah 2023.
Baka jin cewa ita ma jam'iyyar PDP tun a baya akwai ƙalubale da dama da aka ringa zarginta da su?
Wani ƙalubale? Ai jam'iyyar PDP ita ta gata ta talaka a Najeriya, ta bashi jin daɗi, ta bashi makwanci, ta bashi tsaro, ta bashi duk wani jin daɗi na walwala a Najeriya. Kuma sai na jiyo wancan kantoman na Gwale, kantoman jihar Kano ake cewa ko kantoman Gwale, sun je in fawa mai Gwale, wai ya hau kan duro yana wani jawabi yana ta muhimmin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni zai nake ma da yawo kan duro ɗin nan magana zai yi ya ba wa ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisa mara motion, ɗan majalisa na ɗan bakar, ɗan majalisar da bai da aikin, ɗan majalisar da ya tafi shan AC Abuja, ya zo ƙaramar hukumar Gwale ya kawo mana aikace aikace na Alkhairi, musamman unguwata ta Ja'in.
Wani ɗan majalisa?
Dan majalisar tarayya ma ai ya san da shi nake, musamman unguwata ta Ja'in muna cikin halin haula'i, makarantun islamiyya mu sun lallace, masallatai sun lallace, hanyoyi ba su da kyau, musamman layi na layin shago tara, layin da idan aka yi ruwan sama yara hannun kaya suke a cikin layin, tsabar lallacewar matsalar wuta da muke fama da ita a layin shago tara, mun fi shekara 5 muna fama da ita. Idan aka yi ruwan sama sai ga yara sun fito suna ninkaya a cikin layin shago tara, tsabar mutuwar da ya layin.
Duk ƙoƙarin da aka ce ɗan majalisar yana yi wajen gyara makarantu, amma wannan yankin
Wani gyara yi? Ni ban ga wata makaranta da aka ce wa ɗan majalisar nan yau ya zo ko bulo guda 10 ya kawo ya ce ai gyara a Ja'in ba. Kullum muna cikin
haula. Majalisar ku na jiha ma faɗan jam'iyyar PDP.
Dan majalisar jiha na jam'iyyar PDP shi ma ai ina nan zan zo kansa, akwai korafi na da zan kawo masa. Babu inda aka fi samun ƙuri'a mafi rinjaye a ƙaramar hukumar Gwale kamar Ja'in.
Inuwa Abdullahi Ja'in shago tara kenan na jam'iyyar PDP. Don nan kuma mu gangaro sauran batutuwa na siyasa da tuni mabukata suka fara mika hajar su, inda kan wannan gaba muka ji Abubakar Ahmad Juma na kare tafiyar Sanata Barau Jibrin.
Yau saura kwana 635 daidai a rantsar da Sanata Barau Jibrin Mali a matsayin zababben gwamnan jihar Kano da izinin Allah. Wannan fatan alheri ne mu muke wa Sanata Barau Jibrin Maliya. Sannan ina mamaki a ce mutumin jihar Kano wai ya zo yana tallata wannan wai ya zama gwamnan jihar Kano, domin bai cancanta ba. Mu babban kalubalen mu mutanen jihar Kano ku fahimta, wai in wannan sadaka yalla ya zama gwamna an aka je taron gwamnoni to ya za a yi magana, domin mu mun san ba da Hausa ake magana ba.
Baka jin cewa kowa tallan nasa gwanin yake kai ma kamar yadda kake tallata naka?
Ai muna tallata mu gwanin mu ai ya gama karɓuwa, saboda duk Kano magana Barau ake yi, kowa da ka sani.
Anya duk Kano za a ce ana magana Barau, duba daga shan an ce yana rigima da shugabancin jam'iyyar APC.
Ai shi Barau baya rigima da duk tun tarihin Barau baya rigima da shugabancin jam'iyya, domin shi gwani ne a gurin iya cin zaɓe. Duk Kano magana Barau ake. Duk
wanda me ya kawo takun sakar da aka ce akwai tsakani?
Barau mutum ne ingantacce, shi wannan bai saba mu'amala da al'umma ba. Wannan matsar da muka yi masa mu ahalin gidan Barau, shi yasa fa ba wa'annan yaran dama suke zuwa su iya ganin sa.
Menene mu'amala da al'umma?
Ka dinga farfar da al'umma. Matsar da muka yi masa shi isa yake kirkira wai zai iya yi.
Amma baka jin gamsuwa da tsarin sa shi yasa mabiyan nasa ma suke ci gaba da bin sa yanzu.
To ina ga gamsuwa, ya daure su da igiyar zato. Mutumin da yake neman takara ya kasa taimaka ku, ina kuma ga ya To wa aka taimaka?
suka ce ma ba a taimaka.
A kawun mutum ɗaya wanda sadaka yallan nan ya taimaka. Dan haka ku bar tafiya wannan sadaka yallan, domin ba zai taimake ku ba saboda bai saba taimakon ba.
Abubakar Muhammad Juma kenan, wanda kuma kalamansa sun sha bamban da na Aminu Agaji Tudun Fulani, wanda ke martani kan kalaman hadimin gwamnan Kano bisa yaba Sanata Barau Jibrin da ya.
Ina mamaki a ce wai yau ana maganar 'yan falon gwaggwa ko 'yan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. In ji wani ya ce shi dan cikin gidan ne. Ai idan ana magana falon gwaggo sai ka kira ɗan sarki, sai ka kira Abdullahi Abbas, sai ka kirawo Murtala Sule Garo yaƙi, sai da komanda kai ne ƙaramin su kai ne babban su, sai ka kira Algon Baffa ta kai. Amma ina mamaki a ce wai ana magana 'yan cikin gida ko 'yan falon gwaggo wani ya zo ya ce shi ne kai awa.
Baka jin kowa gwaninsa yake fitowa ya tallata.
Wa'annan mutanen an daina yayin su, sun yi isfaya a siyasa. Yanzu maganar Murtala Sule Garo ake magana Abdullahi Abbas, ba ma ta wayannan yaran suke kiran mu a waya mu taimaka musu. Kai wayannan yaran kana ji suna tallan mai girma gwamna ko kuma suna kare mutuncin duk wanda yake jam'iyyar APC, sai dai gaji suna maganar sanata wanda banda ganganci da gangan babu abin da ya kashi. Ƴan Kano ta Arewan ma cewa suke yi da ma bai zama sanata ba su zo su yi tallan gwamna ba su ringa abubuwan da suke a jihar Kano ba.
Kokarin da aka ce suna yi na fito da aikace-aikacen gwamnati.
Muna baƙin ciki a ce wai iyayenmu za a zo a ba ka taimaka wa jama'a da abinci su aure su gina rayuwa su samu ilimi. Magana ake yi a zo a yi abin da talaka na ƙasa zai mora. To Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana yi, idan ka lura Algon yana yi, irin su Faizu Jindillahi suna yi, idan ka nubi wannan matashin ciyaman Ramat a Ungwaggo shi ma ai yana aikin alheri.
Amma ga misali wani irin ƙoƙari shi Honorable Murtala Sule Garo ya wajen motsa 'yan jam'iyyar APC?
Duk wanda yake cin arzikin gwamnatin APC ya ci arzikin Murtala. Idan kansila kake kai ko SA ne kai a ƙaramar hukuma, maganar da muke wanda yake da mukami da wanda ba shi da mukami dole ku fito ku kare mutuncin Murtala Sule Garo. Wayancan mutanen ne wayanda suke lababewa suna turowa sun suka ja mana inconclusive.
Amma a ƙaramar hukumar Nasarawa aka inconclusive ko kuma Kano ta Arewa ina aka tafi?
Murtala Sule Garo ka fito ka nuna wanda zai zama gwamna.
Ba wai ga Aminu Agaji Tudun Fulani ba, shi ma dai Mustapha Mai Royal ya sha mamaki da kalaman hadimin gwamnan.
Da ka zo kake cewa kai dan tsake ɗakin mai girma gwamna ne, shi kansa mai girma gwamnan dukkan mallakar Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ne. Dan haka muna zargin ka kai kake kitsa kiyayya akan Abba dan Ganduje a Dawakin Tofa, domin duk rigimar da take faruwa tsakanin Abdulkadir Jobe da mai girma gwamna kai ka haɗa ta. Dan haka duk maso uwa wajibi sai ya so 'ya'yanta. Yau goggo ta fito.
To ta ce Murtala ɗanta ne, amma yau ka ɗaga kansakalin yaƙi akan Murtala. Don haka mai girma gwamna, muna neman alfarma ka ba mu dama mu ta tsalalawa mutumin nan bulala irin ta siyasa. Mai girma gwamna, yau Hafsa ta faɗa, matakka gwaggwan Kanawa ta ce babu irin gina wannan mutumin da baka yi ba, ka taimake shi, ka gina shi, ya yi arziki, ya bunƙasa, an ba shi mukami. Amma yau mai girma gwamna, da kai da 'ya'yanka babu waɗanda ya sa a gaba ya ga bayan su irin 'ya'yanka.
Wala Allah da gwamnatin bata amince da shi ba, kaga ba za su ɗauko mukami su kutum da guda ta bashi.
Ai gwaggon da ta faɗa ta ce ɗanta Murtala Sule Garo shi ta yadda ta amince shi ne mai amana. Shi wannan da yake da awar cewar shi ɗan ƙarƙashin ɗakin mai girma gwamna ne, babu inda gwaggo ta ce mai amana ne. Ya je ya haɗa kai da 'yan Kwankwasiya, yau ana yaƙan mai girma gwamna. Mu 'yan PDP tsagin ambasada Aminu Bashir Wali, wallahi al'azimu za mu kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga harara na 'yan Kwankwasiya na cikin gida da na waje.
Me ya shaida kana cewa ya haɗa kai da 'yan Kwankwasiya?
Ai tumfafi da shi da Murtala Alaisan Zaina da wancan ɗan takarar tasu na gwamna, wato sanatan Kano ta Arewa, duka 'yan Kwankwasiya ne.
Mustapha Mai Royal kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai a gurin Musa Zankan na ganin matakar dai suna siyasa ba za su daina yaba wa Sanata Barau Jibrin ba.
Barau I Jibrin, tunda kuka yadda kuka ce sami ina wa a ɗa'ana ba sami ina wa a saina ba, mun gode muku. Kun ce 2023 ga wanda za ku yi, Barau I Jibrin za ku yi. Wannan abu ya yi daidai, wannan abu ya yi kyau, haka ake so.
Yaushe suka faɗa?
Baka jin yan yankin suna faɗa, duk da suna da yan takakara da yawa a gurin nan. Ka ɗauko shi wannan marafan ranar nan, shi ma kujerar gwamna yake so. Ka ɗauko wannan shugaban fensho ɗin nan, ko wannan magatakardan na jihar Kano, shi ma takarar gwamna yake so. Ka ɗauko shi ma wannan turakirar nan, shi ma takara yake so. Ka ɗauko shi ma majority leader na ƙasa, shi ma takarar gwamna yake so. Dukkan su baki ɗaya sun yadda sun fawwala Barau I Jibrin ya shige musu gaba. A zo ai wannan harka, a zo a ciyar da Baba Ganduje gaba da jihar Kano.
Yaushe suka rufe ƙofa da kai suka gaya ma cewa takarar gwamna za su?
Ina malam tunawa munan cikin birni magana ta yi nisa. Malam Ibrahim Shekarau mutumin kirki, bawan Allah, ya koma gefe ya ma riƙe tarbi, ya haƙura. Deputy gwamna shine zai replace ɗinsa. Malam Ibrahim Shekarau mutum mai daraja, mutum mai girma, mutumin da ya gwamna karo biyu, sannan ya minista, bacin ya minista, sannan kuma gashi yanzu yana kan sanata. Ai Malam Ibrahim Shekarau kai ko da ma ba a je an same shi ba, an ce mai kai haƙuri akan wannan harka, ya haƙura. Je ka gwalan nan, mutum sai ya zo ya ta zara idanuwa, ba shi da kowa gwale, ba wanda yake son sa, barantana wai a ce wai shine zai zo ya dora akan wannan tafiya da ake ta APC da ya ware yan mowa da yan bowa. Dan haka Baba Ganduje, kar ka saki kai. Baba Ganduje a gwalan nan ba shi da kowa, suna Nazir Datti Sayyadi da Gali Sadiku shine suke da mutane a gwale.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar APC. Muka samu bakuncin Awwalu Soja bakin Wafa da ke ankarar da gwamnan Kano cewa ya yi hankali da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai na jam'iyyar APC.
Duk waɗanda suke kiraye-kirayen cewa 2023 sai abin da mai girma Ganduje ya ce, sai abin da mai girma Hajiya Goggo ta ce, waɗannan mutane na tabbatar maka da cewa 'yan riga da stati ne kawai, suna gindin gwamna ne suna cin abinci.
Baka jin yanzu ana ganin kamar su ne masu ruwa da tsakiya jam'iyyar?
Tarihin siyasa kowane lokaci ja'in yana maimaita kansa. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau, 'yan jam'iyya suka ce lalle lalle sai abin da mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya nuna. Kuma a cikin mu 'yan jam'iyya a wannan lokacin na ANPP, wasu daga cikin wancan suka ce Malam Shekarau ko wuta za shi idan ya ce a yi can za a yi. Amma a ƙarshe Malam Ibrahim Shekarau ya nuna wanda yake so, a ƙarshe suka zo suka ce ba za su yi ba. Sannan kuma shi ma gwamna ya sani a lokacinsa an ce ba za a yi gwamna shi kansa ba, an ce mai girma Kwankwasa kai ya nuna shi, ya nuna wani, amma a ƙarshe da aka nuna wancan aka ce ba za a yi shi ba, shi Gandujan za a yi. Saboda haka kai mai girma gwamna, kada ka yadda 'yan riga da stati, 'yan neman abinci su zo su ziga ka. Mutanen nan haka suke yi kuma haka suka saba a siyasa. Daga lokaci yayi za ku sanin cewa lalle wa'annan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan neman abinci ne.
Kana so ka ce akwai masu fasa-fasa mu sha ruwan kwai a cikin jam'iyyar taku?
Yawwa, a ƙyale demokradiyya ce aikinta, a ƙyale mutane su fito su zaɓi wanda suke so, a yi ƙato bayan ƙato. Duk jihar Kano gaba ɗayan ta yanzu Barau Jibrin ake. Idan ka tafi birni da ƙauye, lungu da saƙo na jihar Kano, a Najeriya, a arewa, a Kano, a ko'ina, wallahi tallahi duk inda ka je magana Barau ake. Saboda haka a ƙyale demokradiyya ta aikinta, jama'a su zaɓi wanda suke so domin ya ɗora akan aikin da mai girma gwamna yake.
Awwalu Soja bakin Wafa kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai ita kuwa jam'iyyar PDP ta ci gaba da kalamai ne na suka ga gwamna bisa yadda take zargin gwamnan Kanan ya sauka daga layin da ta tsora shi tun da fari, tun lokacin ana ɗasawa, kamar yadda Alhaji na Goda ke faɗi.
Haramun ne mu a matsayin mu na dattawan Arewa mu ga kuskure mu ja baki mu shiru. Ganduje ya ce ilimi kyauta dole, to ban ga inda ake yin dole a jihar Kano ɗin nan ba. Ka duba lokacin da aka jarraba wannan ta baya ta waye, inda yaran mu ƴaƴan mu suka jarrabawa mutum 100,000 ko da bakwai ko da takwas ko da tara, amma ciki mutum 11,000 ne ko 12 zuwa 13 su ne suka iya cin jarrabawan nan. Iyayen wa'anda suka iya biya ba su fita 25,000 ba zuwa mutum 30,000, mutum 60,000 da wani abu suna ƙasa. Ina za mu sa kanmu, ina za mu kai kanmu, ina kuma ake ilimi kyauta dole a jihar Kano? Wannan abubuwa su ne abin takaici. Kada mai girma Ganduje lokaci yayi bayan ka sauka a rinka kuka da kai a ce a lokacin ka aka hallaka ilimin jihar Kano.
Duk ƙoƙarin da ake na tabbatar da wancan tsari a makarantun firamare da sauransu duk ba ku gani ba.
To yanzu idan a wancan lokacin, yanzu ka duba yanzu jarrabawa ake yi ta WAEC, in har za a taimaki ilimin, nawa ake biyan kuɗin wanda ake kaiwa ma'aikatar ilimi ko kuma ake kaiwa ma'aikatar da take yin harkar wannan jarrabawar, nawa ake bayarwa, nawa ne saura, nawa ne riba, su kansu kwamfutocin da ake yi musu registration nawa ake biya, kuma in an biya office ɗin wa ake kai kuɗin? Ina mai girma Dr. Dallami Hayyo, ina mai girma Dr. Bello Shehu, ina mai girma executive secretary na Science and Technology? Ya kamata a matsayin inda aka ɗauki amana aka baku, ku fito ku magantu. Yanzu kana gani yan disable ne aka ce mutum 5,000 gwamnati ta biya wa wanda za a fito da su daga sakandare su jarrabobin nan, nawa aka ba wa municipal, nawa aka ba Tarauni, nawa aka ba Nasarawa, nawa aka ba Dala, nawa aka ba Kumbotso, nawa aka ba wa Kiru, kuma nawa aka ba Bebeji.
Alhaji na goda kenan na jam'iyyar PDP, wanda kuma hatta wasu 'ya'yan jam'iyyar APC na da wasu kalamai da suka saba da yadda 'ya'yan jam'iyyar APC ke tallata tafiyar. Domin kuwa Sani Yalo Gurjiya na nan akan ra'ayinsa cewa duk ma me ya faru gwamna Ganduje da sanata Kwankwaso bakinsu ɗaya a siyasa.
Na daɗe ina gaya muku cewa da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje bakin su ɗaya. Tun da na fara siyasa nake mutanen nan wahala. Abin da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa a kafar yaɗa labaran nan, ina so in tabbatar masa ko da me ƙananan hukumomin jihar Kano local government 44 suka zama, local government ta zama a jihar Kano local government 44, Rabi'u Musa Kwankwaso ai da sa hannunka, domin da na gaba kan gazar ruwa. Duk abin da Abdullahi Umar Ganduje yake wa al'ummar jihar Kano, kai ka koya masa, a gurin ka gani.
Kana so ka ce gwamnatin APC ita ma murkushe ƙananan hukumomi take?
Lokacin da muka zo muka zaɓi tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ɗauko mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bashi kwamishinan ƙananan hukumomi. Aka zo aka ce local government 40 ɗin nan za a yi magana 5 km. Yau an wayi gari tun lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso ba magana 5 km, babu kuɗin aikin, babu aikin. Haka shi kansa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na kwamishina na wannan lokacin iga cewar wancan aikin fa an ci lalai, babu aikin, babu kuɗin aikin. Don haka duk halin da karamar hukuma ta shiga, ina so in tabbatar wa da Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne silar saka shugabannin ƙananan hukumomi a wannan halin da suke.
Amma wala Allah da gwamnatin APC ta zo, wala Allah sai ta ce za mu gyara ɓangare kaza, mun ga can kaza ba a yi daidai ba, bari mu gyara.
Al'ummar jihar Kano fa nake gaya musu da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje bakin su ɗaya.
Anya za a ce bakin su ɗaya, duba da cewa Gandujiya ta jazare, Kwankwasiya ma ta jazare?
Shin yanzu da Abdullahi Umar Ganduje idawo, me isa shugabannin ƙananan hukumomin suka daɗa shiga cikin ibtila'i? Me isa al'ummar ƙananan hukumomin suka daɗa shiga ibtila'i? Magana ce ta jagoransa ya yi wa shugabannin ƙananan hukumomi ya gani.
Sani Yalo Gurjiya kenan na jam'iyyar APC. Muleka karamar hukumar Madobi Kura garin Malam da muka jiyo Kabiru Yakubu Bototo na yaba wakilin nasu na majalisa.
Da farko mai girma dan majalisa zuwansa an samu nasara a especially karamar hukumar da na fito wanda nake wakilta ta Garin Malam. An samu nasarar fara gina asibitin karɓar haihuwa na ma ga matanmu ga garin da Kasoyi. An samu gina aji biyu a garin Kadawa, mazaɓar Kadawa. An samu nasarar gina ICT center a helkwatar mu ta karamar hukumar Garin Malam. Sannan kuma babban abin da yafi ɗaukar hankali na a matsayina na matashi shine yadda mai girma dan majalisar tarayya ya jajirce wajen samawa mutane ayyukan yi matasanmu. Wannan a satin nan ma yana daga dalilin abin da ya kawo ni. An samarwa wani matashi Sunusi Amiru Garin Malam aikin immigration, yanzu haka ya fara aiki, har an yi fashin ɗinsa inda zai fara aiki.
Amma baka ji kalubalen da ake jifar shi dan majalisar taku ba na cewar ya gaza gurin sauke nauyin da kuka dora masa?
To ai alhamdulillah, dama lokacin da Kabir Hassan ya zo muke campaign, abin da Kabiru yake cewa shi ɗalibi ne, har yake ba da labarin yadda ya karatu a America da sauransu, ya zama student union a America, zai ba da.
Da gudunmawa wajen samawa matasa ayyukan yi. Yanzu a ƙaramar hukumar Garin Malam muna da matasa akalla wajen guda takwas waɗanda aka samarwa aikin yi, wanda yake
yan 8 kawai a ce dan an samar a faɗin ƙaramar hukuma guda.
Shekara 2 fa da farawarsa, Kabiru Idris Dan Hassan ko kujerar kansila bai taɓa riƙewa ba. Allah ya bashi kujerar ɗan majalisar tarayya, kuma ya zo a shekara 2 ya samo wa mutum 8 aiki. Aiki ne na permanent pensionable a federal gamma.
Kabiru Yakubu Bototo kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar da shugabanta ke gudanar da ayyuka domin ci gaban al'umma. Amma a wannan rana muka jiyo mai ɗakin gwamna ta halarci wannan taro da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi domin buɗe waɗancan ayyuka, da kuma bayar da tallafi ga mata su 1,300 tare da buɗe irin waɗancan ayyuka na asibitin Primary Health Care a filin Mushe, wanda aka sa suna Muhammadu Gauyama, mahaifi ga Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon kwamishinan kuɗi lokacin mulkin Audu Bako. Amma yayin taron muka jiyo kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo na jawabi.
Yau ka ci kofi, ni a wurina duk inda aka je har da kabo ba ƙaramar hukumar da sai na ɗaya sai kai. Dalili na na faɗin haka, na farko wannan asibiti katafaren asibiti wanda mai girma gwamna ya sahale maka ka samar, kuma ka saka sunan kakanmu tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kano Alhaji Muhammad Gauyama. Allah ya ji kanshi, Allah ya jaddada mai rahama, Allah ya ci gaba da albarka bayan shi da bayan bayan shi, Allah ya kyautata makwanci. Wannan ne yasa ka zama kai ne na farko a jihar Kano, kuma Allah yadda zan sa mai girma gwamna ya jaddada cewa kai ne na farko.
Allah saka da ne komanda janar.
Mai masaukin bakin da Salim Ishaq Iso, mai girma uba kuma hakimin karamar hukumar Gwale Alhaji Yahaya Inuwa Abbas, ranke daɗe a wannan karamar hukuma ta Gwale, ƙaramar hukumar shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas, ƙaramar hukuma ce wacce ta amfana da aikace-aikace masu tarin yawa wanda mai girma gwamna Khadimul Islam da Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya kuma sahale aka yi. Kaɗan daga cikin zuran ke daɗe akwai aikin titi na Yahaya Gusau wanda ya shafi ɓangare na wannan ƙaramar hukuma ta Gwale.
Kammala jawabin Honorable Murtala Sule Garo ne kuma muka ji mai ɗakin gwamna Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje na jawabi.
Wa'annan tallafi da za a ba ku kala daban-daban, Gwaggo tana roƙo Allah ya sa su kasance cikin albarkar Ubangiji. Kamar yadda wasu suka fito suka yi mana bayani a nan kan cewa tun wancan tallafi da aka yi musu shine ya bunƙasa, kuma yanzu su ma sun koyar da ƙararrukan mata. To Allah ya sa wanda za su karɓi wa'annan kayayyaki na yau ya kasance sanadiyyar da su ma za su tallafa wasu. Na yi murna, na yi godiya, saboda Khalid ya yi lissafi kan cewa tallafi ɗai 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 sai ya yi tallafi wajen sau 7. Akwai ɗaya da insha Allahu da ni aka yi. An yi a can a sakatariyar ne, ba zan manta ba, kafin lokacin zaɓe. To yau gashi Allah ya kawo mu na biyu wanda za a yi da mu insha Allah. Amma sauran guda 5 ɗin bawa ya yi ba tare da mun sani ba, kuma abin da Allah yake so kenan, kuma abin da Khadimul Islam ya bada umarni kenan. Shugabanni na ƙananan hukumomi, wasunmu da har yanzu muna rarrafawa, mai koyi, mai koyi, mai koyi daga wannan ƙaramar hukuma ta Gwale, ƙaramar hukuma ta ɗan sarki jikan sarki. Kuma wallahi ni ban yi mamaki ba, domin shugaban jam'iyya shi ya kamata ya fara nuna misali, sauran su bi baya.
Mai ɗakin gwamnan Kano kenan Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje yayin buɗe ayyuka da shugaban ƙaramar hukumar Gwale Honorable Khalid Ishaq Diso. Jim kaɗan da kammala taron ne kuma muka jiyo Honorable Abdulmajid Isa Umar lakabin mai rigar fata Na mika saƙon bangajiya ga mai ɗakin gwamnan da kuma shugaban jam'iyyar APC na Kano da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo bisa taron tallafin da suka halarta da shugaban ƙaramar hukumar Gwale.
Musamman jinjina wa ita uwanmu, uwar gida ga mai girma gwamna, Goggo, da ta zo ta bar abubuwan ta zo aka yi wannan abu da ita. Mune mata godiya, Allah ya saka mata da alkhairi. Shi ko mai girma ciyaman, haƙiƙa dama wannan abu ba sabon abu ba ne, kusan dai wannan abu shine wanda aka yi biki aka tallata wa duniya, amma kullum a cikin haka yake. Saboda haka kuma wannan ya ƙara sa mana zil da karsashi na cewar lallai kowa ya kamata shi ma idan baka da dubin da zaka bayar, Allah ya baka 5 ko 10 da zaka bayar, ya kamata kowa ya dinga yi gwargwadon ikonsa.
Kamar honorable, a wannan guri wasu suna ganin kamar an ga ana ta daga wannan takarda taka, anya ba iya cewa akwai wata buƙata ta siyasa ba?
A'a, kamar yadda na gaya maka, shi mutum idan kana tare da shi kuma Allah ya sa ku fahimci juna, ko ta dalilin kyautatawa ko shi ma yana kyautata ma kana kyautata masa, to shi ma ba zai rasa fatan alkhairi da yake maka ba. Kamar yadda kai ma watakila akwai fatan alkhairi. Godiya ga jinjina ga mai girma ubanmu, uban jam'iyya, dan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas da uwar ɗakin sa mama uwar gida ga mai girma Prince Abdullahi Abbas. To ita ma tana ƙoƙari kamar yadda Gwaggwa take yi a jiha, haka mu a mazaɓar Gwale ta riƙe mu ƴaƴa ta kuma riƙe al'umma gaba ɗaya ƴaƴanta, tana taimakon matasa gwargwadon halinta. Alhamdulillah, wannan abubuwa da shugabanci suka yi na ƙoƙarin taimakon mutane, na tabbatar maka da wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi na cewar lallai a fito sako da lungu a taimaki al'umma. Ba sai ka ce kana kaza kana kaza ba, amma mutane sun gani, wasu ma an yada a media yanda aka taimaki yara, aka mai da su makarantu, aka sai musu uniform. Wani na maka magana a ɓangare na kenan.
Honorable Abdulmajid Isa Umar kenan, lakabin mai rigar fata.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Abdulkadir Yusuf Gwarzo da kuma Ahmad Rabi'u Ja'in, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.